Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. ثم تركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى زوجاته أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Talata, 4 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, 5 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka.
Amin.
Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu kuma, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da cin zarafin matan musulmi da sauran fitintun da suka dame mu, Allah ka yaye muna. Waɗanda suka rasu daga cikinmu, Allah ka gafarta masu, kai masu rahama, ka sayan haske da ni'ima da kwanciyar hankali da farin ciki a cikin kaburburansu. Mu da muke raye, Allah ka samu gama lafiya, mu cika da imani, ka ba mu guzurin tarar da su. Marasa lafiyar mu na gida da na cikin asibiti, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Allah ka yaye masu abin da ke damun su. Allah ka ɗaga kafaɗarsu. Masu buƙatu daban-daban na aure da haifuwa da sauran abubuwa da suka dami al'umma, Allah kai ne mai biyan buƙata, Allah ka biya mana buƙatar mu. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 143 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Allah ta'ala ce: "Walaƙad kuntum tamannawna al-maut." Haƙiƙa kun kasance can baya kuna gurin mutuwa gabanin a wajabta aminihin a jihadi. Kuka ta cewa manzo Allah a ba ku dama domin ku yi jihadi. Allah ce: "Alam tara ilal ladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah wa atuz zakah." Aka ce ku tsaye da sallah dai, ku ba da zakka, a yanzu lokaci bai yi ba na jihadi. Amma da lokaci Allah ce: "Falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya." Lokacin da Allah ya zo wajabta jihadin kuma, sai ga su kuma su mutane suna tsawa, sai ga su suna tsoron mutane mafi tsananin tsoro, kamar yadda ya kamata ji tsoron Allah ko ma fiye da haka. Wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital. Suka ce: "Ya Ubangiji, don me ka wajabta mana yaƙi a yanzu? Laula akhartana ila ajalin qarib. Da dai kaɗan mana jinkiri zuwa ɗan ƙarin lokaci." Bayan ku kuka nema, aka ce ku jinkirta, lokaci yayi kuma kun ce a ƙara muku lokaci.
Allah ce qul mata'ud dunya qalil. Ka gaya musu rayuwar duniya fa 'yar kaɗan ce, qalilun min alqalil. Bayan kasancewa ta 'yan kaɗan, kuma abun da kake da shi a ciki ɗan kaɗan ne. Kwanakin aka ibo ma 'yan kaɗan ne, sittuna aw saba'un, ƙalla ma ya jawo mi'a, kaɗan ne wanda suke wuce 100, kaɗan ne aka ibo. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. Lahira ita ce mafi alkhairi ga duk wanda suka tsare dokokin Allah. Wala yuzlamuna fatila, kuma ba a zalunta su koda gwargwadon watan ɗan dabino, ba za a ainihin zalunce su ba. Sai Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut. Ku sani duk inda kuka shiga fa mutuwa sai ta riske ku, sai ta tarar da ku. Ka shirya baka shirya ba, ka sani baka sani ba, kana rashin lafiya baka rashin lafiya, in dai mutuwa ce baka tsere mata. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar nan da kuke gudunta za ta haɗu da ku. Kaga wanda suka yi gudun mutuwa daga Ukraine, wani da aka dawo cikin mutanen wajajen Sokoton nan, sati 2 Allah ya karɓi ransa. Me aka yi wa gudu daga can? Mutuwa. Kuma an zo an tarar da ita inda aka zo ɗin. Fa innahu mulaqikum, za ku haɗu da inda za ku je. Don haka ita mutuwa ba a guje mata, sai dai wahala kawai ake gudu. Amma dai ba yadda za ka kauce wa lokacinka da wurin da Allah ta'ala ce za ka mutu da yadda za ka mutu. Allah ta'ala ka sa mu gama lafiya mu cika da imani. To shine Allah ana ya sake maimaita wacce magana ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta, haƙiƙa kun kasance da can kuna gurin mutuwa. Gashi an wajabta yaki qabla an talqaw, gabanin ku haɗu da mutuwar kuna gurinta. Yanzu an wajabta yaki, faqad ra'aytumuhu, ga mutuwar nan kun ganta a yaƙin Uhud. Wa antum tanzurun, kuna kuma kallonta da idonku. Domin babu kallon mutuwa da ya kai ka ga mutum ya taso ma da takobi, saran ka fa zai yi. Kaga bindiga ita ana iya harbin ka daga nesa, amma wanda ya ga mutuwa shi ne wanda ya ga mutuwar takobi. Don ta bindiga ta iya kasance in aka yi sa'a bullet ɗin ya shiga inda zai yanke maƙoransa nan sai ka mutu. Amma na takobi sai ka daɗe, amma kuma za ka je kuma ka tarar da shi. Gashi kana gani amma za ka tarar da ita. Allah ta'ala ka sa mu gama lafiya, ka sa mu cika da imani, ka sanya idan mutuwar mu ta zo ta zama mafi alkhairi gare mu. Allahumma ja'al al-mauta rahata lana min kulli shar, waj'al al-hayata lana khairan fi kulli khairin, ziyadatan lana fi kulli khair. Yan uwa, za mu tashi aya ta gaba, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Idan kun tuna a baya da muke magana akan yaƙin Uhud, an ji ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ciwo, kuma akwai wani mutum da yake kama da shi wanda shi ma yayi shahada. To sai wannan mutumin da aka kashe, sai mutane suka ɗauka manzon Allah ne. Har ma su Abu Sufyan suna bugun gaba cewa sun kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har ma Abu Sufyan ya zo yana zagayawa, su Umar da Annabi da Umar da su Sayyidina Abubakar suna ƙarƙashi sun ɓuya bayan dutse. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji Abu Sufyan yana cewa afikum Muhammad, suka yi shiru. Ya ce kada a ansa. Afikum Ibnu Quhafa, aka yi shiru. Afikum Ibn al-Khattab, aka yi shiru.
Sai shi yake ce masu, lana Al-Uzza wala Uzza lakum, lana Lata wala Lata lakum, mu muna da Lata da Uzza, ku ba ku da shi. Sai kuma Annabi ya ce kuma yar masa da raddi, mu kuma Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine majibincin al'amari mu, ko kuma ba ku da majibincin al'amari. To wannan labari da ya zagaya har ya kai kunnen sahabbai cewa an kashe Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, shine fa ya sa su gudu. Suka ce to tunda dai an kashe Annabi, ai ba buƙata kuma mu ci gaba da yaƙi. Shine head, shine Annabi, to an kashe shi kuma wani yaƙi za mu? Ina ce don addinin muke yi, to an kashe wanda ya kawo addini, ya kamata kawai mu tafi gida. Sai Allah ta'ala ce a shi fa saƙo aka kawo shi ya kawo saƙo, aka aiko shi ya bayar ya kuma koma, amma addini zai rage. Shi ne cewa ma Muhammadun, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam bai kasance ba illa rasulun, face fa manzo, dan aike ne, an aiko shi ya kawo saƙo, ya gama kawo saƙo kuma dole ya koma. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun wuce gabaninsa, sun bar duniya, tun Annabi Adam, Annabi ainihin Idris, Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Ibrahim, Shu'aibu, Annabi Musa da Isa, Annabi Yusuf, Yaqub da sauransu. Duka manzanni ne sun zo sun tafi. To yanzu shi dan me zai dawwama? Ai innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai zaka mutu kuma su ma za su mutu. To idan kuwa annabawa suna mutuwa, shi dan me zai rage? Kuma annabawan da suka mutu sun bar al'ummominsu da sauran sako. Shine Allah ya ce afa in mata, yanzu ku sahabban nan idan har Allah ya kaddara annabi ya mutu din, aw qutila, ko aka kashe shi a wajen wannan yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, yanzu za ku juya ku koma wa sawayenku na kafirci? Kuna ganin haka ya dace? A ce don an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya rasu sai ku bar addini? Ai ba don shi kuke addini ba. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk mutumin da ya juya ya koma wa sawayensa, ya koma ma ainihin sawunsa na kafirci, kafircinsa, falan yadurra Allah shay'a, ya sani fa bai cutar da Allah da komai ba. Wa ya cuta? Kansa. Wa sayajzillahu shakirin, da sannan Allah zai sakamta masu godiya ga Allah, su ne masu yin addini. Wannan aya na daga cikin ayoyi guda huɗu kacal da Annabi aka ambaci sunan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam da suna Muhammad. Amma banda waɗannan ayoyi guda huɗu, ko shi ma kaga ba kira ba ne, ba da labari ne. Wannan ita ce ta farko, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. A Suratul Ahzab ma ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Sannan Suratul Muhammad ya ce والذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Uku kenan. Na huɗu, suratu Al-Fat, ƙarshe ce Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan su ne wurare guda huɗu kacal da aka ambaci sunan Annabi a matsayin ba da labari da suna Muhammad. Sai kuma labarin da Annabi Isa ya bayar cewa manzo zai zo bayan sunansa Ahmad. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu man? Ahmad. Banda nan ba inda aka ambaci sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk sanda Allah zai magana da shi, yakan yi masa magana ta girmamawa. Ya ayyuhan nabi ittaqillaha wa la tudhil kafirin wal munafiqin. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir. Duka wannan girmamawa ne ga Annabi. Idan Allah yana jin kunyar annabinsa saboda girmamawa, baya ce masa ya Muhammad. Duk sauran annaba da ka sani haka Allah ya kira su. Ya Ibrahim a'rid an hada, Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu bita min bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin min qablik, ya Musa, ya Isa ibn Maryam. Duka zaka ji ana ta ambaton sunayensu, amma shi sai dai a ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal kaza wa kaza. Duka inda ka sani Ubangiji yana girmama Annabi alaihi salatu wassalam. To don haka me yasa al'ummar ba za mu girmama shi ba? Rashin girmamawa ne ka kira Annabi da sunansa, rashin girmamawa ne. Hatta sahabbai ma aka ce kar su kuskura su dinga kiransa da sunansa, kar su dinga cewa ya Muhammad, a'a, wannan rashin ladabi ne. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran da kuke wa Annabi alaihi salatu wassalam irin kiran da kuke wa juna. Ku ce ya Muhammad, ko yadda kuke cewa ya Ali, ya Nur, ya Muhammad. A'a, ba za ku ce ya Muhammad ba. Ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Abal Qasim, ya Abal Ibrahim, ya Aba Fatima. Duka wannan ana son a girmama Annabi da shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine biyayyar da Hausawa, ko in ce mafi yawan Yarbawa, sun fi mu amfani da shi. Hausawa ma suna da cewa a ce baban wane ko maman wance, ko a kira ki mama, ko ainihin inna, ko umma, ko anti. Duka wannan saboda girmamawa. Amma gatsa gatsa yaro ya zo uwarsa ce Fatima, Khadija, Aisha, duk wannan ba girmamawa. Amma umma akwai girmamawa, mama akwai girmamawa, anti akwai girma, duka wannan girmamawa ce. Su ma Yaraba za ga an ce maman Takwai, maman Kayinde, maman to, duka su ga sunan. Su kan sun ba ma yadda za a yi kaji ɗaya daga cikinsu ya ambaci sunan direct, sai an sa maman wance. To wannan girmamawa ce da Annabi alaihi salatu wasu aka ce sahabbai su yi masa, ya gangaro har ya zo ga mu iyaye, a ce baba, a ce baffa, a ce ainihin abba, a ce daɗi, dukkan su girmamawa ne. Allah ta'ala ka ba mu ikon girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sanya son sa a cikin zukatanmu fiye da yadda ke muke son kanmu da iyalanmu da dukiyoyinmu da dukkan mutane gaba ɗaya. Haka kuma wannan aya ita ce ayar da Sayyidina Abubakar ne Siddiq ya kafa wa sahabbai hujja cewa lalle Annabi ya mutu. Lokacin da Annabi ya wafati a ɗakin Nana Aisha, a wannan lokacin Sayyidina Abubakar baya wajen. Akwai gidansa a unguwar Awali, wanda yanzu hoteloli ne a wajen, don yana da gidaje, akwai ɗaya kusa da ainihin, akwai nan kusa da masallaci, akwai kuma ya sai gida a Awali, yana da wasu iyalai a wajen. To a lokacin yana can ne, bai shigo ba Annabi ya bar duniya. To amma bayan da Sayyidina Ali suka ce Annabi duk sanda ya fito, Sayyidina Ali domin sukan shiga su fito, abba sai kan tambaye su kaifa halin nabi, ya yayin Annabi, ci haluhu bi khair. Amma sai gashi fitowa ta ƙarshe sai Sayyidina Ali ya fito yana kuka. Sahabbai na gani sai suka fara kuka. Sayyidina Umar yana zuwa ce me yake faruwa ne ake kuka? Aka ce Annabi ya mutu. Ce ƙarya ne, duk wanda ya ce Annabi ya mutu zan fille kansa a ƙasa. Yaya za Annabi ya mutu? Ta yaya za Annabi ya mutu? Annabin Allah ya mutu? Saboda mai ruɗewa da soyayya irin ta Sayyidina Umar. Don haka ya zada takobi, baka da ikon ka ce Annabi ya mutu. In dai ka zo ka ga mutane suna kuka, ka koma gefe kai ma ka zauna kai ta kuka. Umar sai kai da kawo yake, ya je can ya dawo, ya je can ya dawo da takobi, yana ya za a ci Annabi ya mutu. Kun san wannan akwai irin wannan ruɗewar, mutum ya ce bai yadda ba nashi ya mutu. Akwai wanda muka ta ce ta wallahi bata yadda ba, ta je yayi atishawa, ta je yayi hamma, ta wallahi ba za a ɗauki gawar ba. Ɗanta ne, ta ce wallahi ba za a ɗauki gawar ba. Ita daga ya motsa, lalle bai mutu ba. In dai likitocin nan ba za su a kai wani wajen, saboda ruɗewa. To shikenan Sayyidina Abubakar ya bar Awali ya zo, yana zuwa ya tarar da mutane, sai aka taso domin an san kusancinsa da Annabi da kuma respect da mutane suke bashi, sai aka taso masa.
Sai bai yi wa Umar magana ba, ya kowa magana, mai shiga har cikin ɗakin na Aisha ‘yarsa, ya tarar da Annabi alaihi salatu wasallam an rufe, an lulluɓe shi da bargo. Sai ya buɗe fuskarsa, sai ya sumbanci tsakanin idanuwansa a tsakiyar goshi, ya ce: "Ɗifta hayyan wa mayitan ya Rasulallah, ƙanshi kake sanda kake raye, kuma ƙanshi kake ma bayan mutuwarka ya Rasulallah." Sannan ya mayar ya rufe, sai ya fito. Yana fitowa mutane suka taso masa, a ga ina za a samu labari ya ake ciki. Kawai sai ya hau mimbari, sai ya fara khutba: "Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu", har zuwa ƙarshe. Sai ya ce: "Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat." Duk wanda ya kasance ya san Muhammadu ke bauta, haƙiƙa Annabi Muhammad ya riga ya mutu, haƙiƙa ya mutu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Amma duk wanda ya kasance Allah yake bautawa, to Allah yana nan da ransa, baya mutuwa, ya ci gaba da ibadarsa. Sai karanta wannan aya: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin." Sayyidina Umar yana tsaye, ha, ashe abin da nake tunani ba haka ba ne, wannan ayar na sha karanta ta amma na manta kuma. Sai takobinsa ya faɗi, sai ya durƙusa a ƙasa yana kuka, yana tuba zuwa ga Allah. Saboda me? Ayoyin Alƙur'anin da yake karantawa kamar ba a saukar da ita ba. Yanzu da aka karanta aka tunatar da shi, sai ya tuna, eh, lalle Allah ya gaya musu annabi zai mutu tun shekara ta 3 fa bayan hijira, amma ga shi yanzu shekara kusan watan 7 da saukar da wannan aya, amma ya manta, kuma kullum yana karanta Suratu Ali Imran. Ashe kaga wa'azi ba shi yake da baka sani ba. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka yi wa'azi domin tunatarwa tana amfanin masu imani. Duk sanda aka yi wa'azi sai a tunatar da kai wani abu, ko da ko kana yin sa sau da yawa sai ka rasa. Yanzu kila a cikin sallah ka kai shekara 40, 50, 60 kana sallah, amma aka zo ana bayani sai ka ji an yi magana wani abu wanda kai kana yin sa amma baka san matsayinsa ba, ko kuma kana yin sa baya da kyau, ko kuma akwai wani abu da ya kamata ka yi ba ka yi. So wa'azi kullum tunatarwa ne. Shi yasa a nan Allah ya tunatar da mu ce Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam shi ma annabi ne kamar sauran annaba, manzo ne kamar sauran manzanni da suka zo suka shuɗe, shi ma kuma yanzu mutuwarsa ta zo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Allah ya ce mai wa ma kana li nafsin
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce, bari in gaya muku, mutuwa ba aikin kowa ba ne, ba mai iya kashe ka sai Allah ya ga dama, kuma sai lokacinka ya yi. Duk ɗauki ba daɗi, wallahi lokacinka bai ba sai a yi a gama kuma ka tashi. Ba ka mamaki wa lokaci za ga an yi accident, mota ta zama kaman kwali da aka tattaka, amma sai a ce ma wanda ke ciki kuma ya fita. Ba ka mamakin cewa mutum ne yake jinyar maras lafiya sai ya mutu ya bar maras lafiya? Don wannan aya ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta, ba abun da yake yiwa ba ga wata rai, ba abun da yake yiwa ba ne ga wata rai ta mutu illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Zancen na kashe ne, kai kawai Allah ya sanya ka sanadiyya ne, amma waye karɓi ransa? Allah. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Mala'ika mutuwa da aka wakkala shi ainihin karɓi rayuwarku, shi yake karɓar rayuwa. Kullun yana nan yana kai da kawo. An ce yana kai ziyara sau 70 a kowane ne, ya ga ko lokacin ka ya dogale ka. Kana an kana dalata, bangles ɗina, motata, gidana, zan yi kaza, zan yi kaza, mala'ika na ta kallon ka.
Minti 10. Abin da ban mamaki, kowa da abin da ya da. Yanzu ku kalli wanda ya je wajen Suleiman, ya ce a kai shi ƙasar Sin, wai yana so ya je ya ga wani abu a Sin, bai taɓa zuwa ba. Da an ce mai mutuwa na wajen, zai je? Ba zai je ba. Amma kuma kamar sukarsa ake. Don haka in mutuwa ta zo, dole sai ka kai kanka inda za ka mutu ɗin, duk nisansa, duk yadda ka gani impossibility nasa. Annabi Idris ba nema yi aje karambanin akuya ba, wai aje ya kai a kai shi wajen mala'ikan mutuwa ya tambaye saura shekara nawa. Ana zuwa sama shi sai ga mala'ikan mutuwa ya sauko ya fisge shi. Rafa'ana makanan aliyya. To kaga ashe mutuwa ba a yin ta sai da izinin Allah. Da kai baka isa ka kashe ni ba sai Allah ya so, sai da izinin Allah. In kuma lokacinka bai yi ba, in duk duniya sun taru ba za su iya kashe ka ba, ba za su iya ba. Shi yasa ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah, ba abun da yake yiwa ba ne ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, littafi ne da ke da lokaci. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, komai mun kididdige shi a cikin littafin Lauhul Mahfuz. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, yana nan a cikin wannan littafi mai tarin bayani. Saura shekara ta nawa, a'a wata nawa, mako nawa, wata nawa, sati nawa, awa nawa, minti nawa, second nawa, duk yana nan documented. The only thing da za ka yi shine ka sadar da zumunta, sai Allah ya albarkaci rayuwar, sai ganta kamar ta yi tsawo. Domin albarka ake so ga rayuwa, ka samu rayuwa ta kwanciyar hankali da natsuwa da kuma ibada ta bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine ke cewa kitaban mu'ajjala, littafi ne wanda yake da lokaci, abun wajabtawa ne, shine kitaban kutiba alaikum. An wajabta wannan mutuwar amma mu'ajjalan, tana da lokaci. Kuma idan lokacin ya zo ba wanda ya isa ya kauce mata. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ba yadda za a ma jinkirin ko da sakan ɗaya, kuma ba a karɓa kafin lokacin. Alƙawarin Allah ne. Sai Allah ce wa man yuridu thawabad dunya nu'tihi minha. Wanda duk yake son tsirfa, yake son ladar duniya, aikin da yake na ibada da sauransu don ya samu duniya ne, nu'tihi minha, za mu bashi daga wannan duniyar, kuma ba sai abin da maga dama fa. Don haka ya faɗa cikin suratul Isra, man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Duk wanda ya kasance duniya kawai yake wa sallar da kake da azuminka da wani sadaka da sauran duk abin da kai dai duniya ko, to za mu baka gwargwadon abin da muka iba maka, mai mu gaggauta mu beka mu baka abin da kake so. Ajjalna fi, shi yasa aka kiranta watan ajilatan, mai saurin karewa. Man kana yuridul ajilata, duk wanda yake son mai gaggawa, mai saurin karewa, ita ce duniya. Ba wai ma ta kare ba a hannunka, a'a. Yanzu don Allah nan zuwa shekara, to ban sani ba ko akwai saura, amma nan zuwa shekara kila 20, 30, akwai abubuwa da dama wanda suke ba za su yi amfani gare ni ba, sai wani ikon Allah. To kaga kana da rai ga ta duniyar amma ba ta da amfani gare ka, kana ji kana gani ba. Duk abun da ka tara ɗin nan, ga tarin dukiya, amma an ce kar ka sha suga, sarkin zaƙi, kar ka ci nama, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza. Ba jama'a, to da wannan ga ƙoshi, ga kwanan yunwa, ga dukiya ba halin a ci, ba ta ƙare ba. Ko kuma kana da ran, gashi da ƙarfin da komai, dukiyar ta ƙare ta barka, ko kuma cikin gaggawa ta a ɗauki ranka a bar dukiyar a baya. Ɗayan ukun nan dole sai ya faru: ko ka tsufa ya zan ba ta da amfani, ko ta ƙare ta barka, ko ka ƙare ka barta. Shi yasa ake kiranta al'ajila. Sai ce to duk wanda yake son wannan al'ajila, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta ɗin mu bashi a cikin wannan duniyar, ma nasha'u, abun duniya ba za a zauna lafiya ba.
Wallahi ba za a zauna lafiya ba. Yanzu kina ganin da mai dafa maki abinci da kike wa tsawa da masu gadi da sauransu, in suna da dukiya irin taki za su maki gadi ne? In ki masu tsawa su ma su mayar tit for tat. Saboda me? Kana da abun da suke da. Amma Allah sai ya bautar da waɗansu ƙarƙashin waɗansu, cewa ne na hana shi ya zo ya ma aiki ka biya shi. To wannan ita ce al'ajila. So sai ya ce man yuridu thawaba duniya, wanda yake son ladar duniya da aikinsa, na utihi minha, za mu bashi daga ciki. Wa man yuridu thawaba al-akhirah, wanda kuma yake son ladar lahira da aikinsa, na utihi minha, shi ma za mu bashi da gare ta. Wa sanajidhu shakirin, da sannu za mu sakamta ma masu ainihin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da sakamakon su. Allah ta'ala ka sanya aiki mai zama domin neman lahira. Allah muna roƙonka kada ka sanya aiki mai zama domin duniya kawai. Sai ya ce min
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ba annabinku kaɗai ba da ya je da kuka yi jihadi kuka samu shahada, wa ka'ayyin min nabiyyin, akwai da yawa yawa daga cikin annabawa, qatala ma'ahu ribbiyun, waɗanda manya-manyan malamai masu ilimi ko kuma masu ibada. Ya an ce rabbiyun daga ainihin rabbu ne, rabbaniyun masu ainihin bautar Ubangiji, masu ainihin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, sun yaƙi tare da shi kathirin su da yawa. A wata ƙira'a kuma ƙatala, maimakon ƙatala sai ce wa kayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyun kathir, da yawa daga cikin annaba an kashe masu ilimi da yawa ko magoya bayansa da yawa tare da shi. Amma fa ma wahanu lima asabahum, ba su raunana ba, ba su firgita ba, ba su ja da baya ba, lima asabahum fi sabilillahi, saboda abin da ya samu saboda yaƙin da suka je saboda Allah. Wa ma da'afu, kuma ba su yi rauni ba, wa mastakanu, kuma ba su karaya ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirin. Sai ya ce me?
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wa ma kana qauluhum, zancensu bai kasance ba a lokacin da suka fita yaƙi su waɗannan watan annabawan da mabiyansu, ribbiyuna kathirun ɗin can, wanda ba su yi rauni ba, ba su ainihin watan kasa ba, ba su karya ba na abin da ya same su a wajen yaƙi. Wa ma kana qaulahum, zancensu bai kasance ba illa an ƙalu, face suna cewa ne rabbana ighfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ashe cikin abin da ke ba da nasara akwai yawan istighfari. Ka roƙi Allah gafarar zunubanka sai ka samu nasara akan duk abin da ka sa a gaba. Amma ka je yaƙi ko ka je kana faɗa da maƙi kuma kai da zunubi a kanka, ka nemi Allah ya gafarta maka. Kana cin nasara ne akan maƙiya in Allah ya taimake ka. To shi kuma Allah yana taimakon masu masa ɗa'a ne. Sai kasance kuma kai kana da saɓon Allah da kai, yanzu a ina za ka samu taimako? Babu. So farkon abin da za ka shi ne ka yi ta istighfari, kai ta roƙo Allah ya gafarta maka abin da ka aikata da kuma cika sharuɗan tuba. Sukan ce rabbana ighfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da kuma tsallake iyaka. Al-israf shine ɓanna, wata almubazzaranci, wuce wuri a cikin al'amarinmu. Akwai abin da yake yes zunubi ne an hana kayi, Akwai kuma abun da an ce ka yi bakin kaza sai kuma ka zo ka wuce, duk kuma laifi ne. Shi Allah so ka in ya ce ka yi abu ka tsaya inda ya tsayar da kai, kar ka ƙi, kar kuma ka wuce wuri. Yanzu misali in ka tashi ka yi sallar azhar raka'a takwas, ai baka da sallah. Ko shida ka yi ma ko biyar ka yi da gangan, baka da sallah, don ba a ce ka yi ba. Sai dai shi yasa aka ce ka gyara da ba'adiya ko qabliya in ka yi kuskure. Don haka wa israfana fi amrina, da kuma ɓannar da muka yi a cikin al'amuranmu. Wa thabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar daga dugaduganmu. In kun tuna a cikin suratul baqara lokacin da ainihin Ɗaluta ya fito da mutanensa, ai addu'a da suka yi kenan. Wa fasala Ɗaluta bijinode, sai Ɗaluta ya fito da rundunarsa ko falamma fasala Ɗaluta bijunudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana. Suka ce ya Ubangiji ka zubo muna haƙuri, ya kasance mun yi haƙuri wajen yaƙin nan, sannan wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da dugaduganmu akan duk abin da za mu yi. Wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutane kafirai. Sai Allah ce fa hazamuhum bi idhnillah, sai kuwa suka rusa rundunar kafirai da izinin Allah. To a nan ma kaji wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutane kafirai. Sai Allah ya ce min
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Da suka yi wannan addu'a fa'atahumullahu thawabad duniya, sai Allah ya ba su ladar duniya, wa husna thawabil akhirah, da mafi kyawun lada na kiyama. Ashe kaga idan mutum ya tsaya, watan duniyar nan inda za ka hutar da kanka sai ka huta. In dai ka bauta wa Allah to sai ya kama duniya cikin sauƙi. Amma in ka ce duniya ce kawai ka sa a gaba, sai kai ta wahalar nemanta, kana ƙoƙarin kamawa tana gudu, kwaron sai ka ji ka a cikin kabari. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hadithul qudus ya ce yabna adama innaka turidu ana urid, fa in ata'tani fima uridu a'taytuka ma turidu, wa in asaitani fima uridu at'abtuka fima turidu, thumma la yakunu illa ma uridu. Ya kai dan adam, akwai abin da kake ta neman sa, kake ta buƙata, kake son sa, kake nufin sa. Ni kuma akwai abin da nake so kai, shine ka bauta man. Yace in kai man da'a cikin abin da na umurce ka na bauta, sai in baka abin da kake so cikin sauƙi. Amma in ka saba man cikin abin da na umurce ka da shi, ni kuma zan baka tsananin wahala wajen neman abin da kake so. Sannan ba abin da zai kasance sai abin da nake so. So in dai duniya ce, in ka bauta wa Allah sai ya baka duniyar ya baka lahira. Shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ka ba mu kyakkyawa sakamako a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa gobe lahira. Fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su thawabad dunya, watan tsirfata duniya. Yan ce thawa shine sakamako a duniyan da ake nema, sai Allah ya shimfiɗa musu ita. Wa husna thawabil akhirah, kuma bayan sun mutu kuma sai suka samu mafi kyawun lada, mafi kyawun sakamako na lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sai ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم، يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun kai imani, in tuti'u alladhina kafaru, idan kuka ce za ku biya wa kafirai da da'a, kuka yi da'a ga kafirai, kuka dinga bin son zuciyarsu da umarninsu, to ku sani yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku zuwa ga saka watan sawayenku, zuwa ga abin da kuke a da na kafirci. Fatan qalibu khasirin, sai ku koma masu hasara. Kina yanzu jan kunne ne cewa kada mu biye wa kafirai, An ja kunnen mu wurare da dama cewa kafiran nan, Yahuda da Nasara da duk wanda ba musulmi ba, ba yadda za a yi soka matuƙar kana abin da ba shi yake yi ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum innahu Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Duka wannan ayoyi ne. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Amma wannan surar da makaranta, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuzi'u alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In dai har kuka biya Yahuda da Nasara da sauran kafirai, za su mayar da ku kafirai bayan imani. Kuma gurin Yahudawa kenan, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Su gurin su ina ma za ku zama kamar irin su, tunda Allah ya fushi da su kuma Allah ya fushin da ku, sai ku zama ɗaya da su. Allah ya tsare mu daga zama ɗaya da su. Sai Allah ce balillahu maulakum. A'a, kar ku biyo kafirai, lalle Allah shine majibincin al'amuran, almaula an-nasir, shine mataimakinku, shine masoyinku. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah fa shine waliyin masu imani, shine masoyinsu, shine mai shiryar da su, yana fitar da su daga duhu daban-daban zuwa ga haske guda ɗaya na imani. Duhun kafirci, duhun jahilci, duhun ainihin al'ada da sauran abubuwa, sai kuma ya kawo muku haske na imani. Amma ya ce wallazaina kafaru awliya'uhum at-taghut, su kan kafirai masoyansu waliyansu ne ɗagutu, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, suna so suna fitar da su daga haske na ainihin aƙida islamiyya zuwa ga duhu daban-daban na sharrin duniya. Allah ya tsare mu. Shine yake cewa balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin, kuma shine mafi alkhairin masu ba da taimako, shine mafi alkhairin masu taimakawa. Ba wanda ya isa ya taimake ka kamar Allah. Allah ka taimake mu. Sai ya ce me?
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Cikin taimakon da Allah Tabaraka wa ta'ala zai baku, ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, lalle za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, sai kasance suna tsoronku. To amma ba a samu wannan sai an yi mai, sai an koma wa Allah. Don Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya wa sahabbai a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, yake cewa yushiku an tada alaikum al'umam kama tada al'aklatu ala qis'atiha. An yi kusa al'ummomi su dinga kawo muku hari suna kashe ku ba gaira ba dalili, kamar yadda masu jin yunwa suke kai hari akan kwanon abinci. Yanzu a ce misali duka nan yunwa muke ji, a kawo katon kwano na abinci a ajiye tsakiyar, a ce kowa ya iba. Kaga wannan zai iba ta gabas, wannan yamma, wannan ta kudu, wannan ta arewa, wannan ta sama, wani ma in ka iba ya ƙwace. To haka suke, za su dinga zuwa suna kashe ku kamar yadda masu jinwa ke kai hari abinci. Ku kalli yadda ke faruwa a Syria, an sanya ƙungiyoyi daban-daban suna kashe junansu. Yake faruwa a ainihin Iraq, yake faruwa a Libya, a Najeriya ma gashi ana ta kashe mutane ba dalili. Ko jiyan nan aka ce an kai hari a garin Tsafe, mutane na sallar tarawih, dole aka rufe masallatai, a tuta sallah ake yi. Kaga yanzu an tsorata mutane su daina zuwa sallah. A to an ka ce Allahu akbar, ka ji karar bindiga, kuma yaya? Kuma an kashe mutane an ce da yawa. Allah ta'ala ka isan muna, Allah ka isar musulunci da musulmi, Allah kuma ka kare ainihin rayukanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu daga sharri masu sharri. Shine Annabi ya ce an kusa irin wannan lokacin. Sai sahabbai suka ce a'a, yanzu da za a dinga kawo mana hari ana kakkashe mu, Amin qillatin yawma idhin nahnu ya Rasulullah? Wai ba mu da yawa ne a wannan lokacin ya manzon Allah? Ba mu da yawa ne har da za a zo a ce an muna irin wannan kisa, kisan kiyashi? Don su a wannan lokacin sahabbai suna ganin yadda suke da kwarjini ake tsoronsu, suna ganin yaushe za a sake wani lokaci za a ce musulmi sun koma baya. Amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah? Ba mu da yawa ne, mun rage ne? Yace balantum kathir, wallahi kuna da yawa, walakinnakum gutha ka gutha as-sayl, sai dai ku kumfa ne kamar kumfan teku, taron tsintsiya ne ba shara, gungu ne kawai na yayi, amma ba ƙarfi, ba saboda ba ruhin imani. Su kuma a zamanin su ruhin imanin shi yasa ake tsoron su. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su labarin wani abu da yafi wancan ma, ya ce wa sayanzi anna Allahu min qulubi aduwwikum almahabata minkum. Allah kuma zai cire tsoronku da zukatan maƙiyanku. Su waye gari ba sa jin kunyanku, ba sa tsoronku. Kowa ya san da da mu da 'yan kudu haka ake. Da akwai respect ko babu? Yanzu ba sa jin kunya mu, ba sa jin tsoro, ba sa jin komai. Sai mutum ya fito ya gaya wa 'yan arewa magana, kuma ba wanda zai man masa da me, saboda me? Mun lalace. Sannan sai ce wa sayulqillahu fi qulubikum amin zilla. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tura kaskanci a cikin zukatanku. Suka ce wa mal wahanu ya Rasulullah? Menene kaskanci? Yace hubbud dunya wa karahiyatul maut. Son duniya da kyamar mutuwa shi zai kai ku a wannan. Da Allah me ya kai ma arewa a yau? Son duniya da kyamar da tsoron mutuwa. Kai ka san ka ga mutum ɗan shekara 70 80 yana kafa foundation da ƙarafa da wane ne, amma jama'a ina za ka je da shi? Ko ma an barka, ko an barka. To amma son duniyar ya shiga zukatan mutane, ya kuma kaka gida, ba a tunanin lahira. Inda ma a ce duniyar an sami ta hanyar halal ne da sauƙi, dukiyar jama'a ce akthariya, ban ce duka ba, amma mafi yawa dukiyar jama'a ce. Ka yi arziki rana ɗaya sai ta hanyar sata. Ka yi arziki rana ɗaya to sai an kaucewa hanya. A ci yau ɗin na waye gari kawai ka zama miliyoni a cikin wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Mutumin da yake yawo rigarsa sai abun tausayi, takalmin kirki babu, hular kirki babu, amma da an bashi matsayi na ciyaman ko minista ko abin nan, nan da nan sai ga an take. Daga nan kuma shine sayan gidaje, shine sayan filaye, shine wane ne, shine wane ne. Ka tambayi jama'atu da mun je Kundu, duk gonakin Kundun nan da ke hanyar nan sun saye su. An kewaye, an yi gona, an sa injinona, kawai an tara kuɗi a wajen. Ga bayan Allah na ta fama. Hubbud duniya to shi ya ja mana wannan ƙasƙancin, wa karahiyatul maut. To shi yasa a nan Allah yake gaya mana, ya ce cikin abin da zai taimaka mana shi ya sanya tsoro a cikin zukatan maƙiyanmu. Amma fa condition shine sai mun kasance masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma mun yi kiyaye al'amarin duniya. Duniyar na abun tausayi ce wallahi. Wani lokaci nakan tausaya wa kaina, nakan tausaya wa kaina. The issue is, wai idan an ce za a ma hisabi, daga ina za a faro, yaushe za a ƙare? Kullum tunani na kenan. To ballantana kuma wanda yake miloniya, biloniya, triliyoniya. To kuma za ku wuce daga tiriliyan ku kai ƙasaloniya, ba shi kenan ba yawan ƙasa? In mutum ya isa ya zama shine ƙasaloniya, dukiyarsa yawan ƙasa, ba shi kenan ba? A da ya mutu, duk abun da ka shirya wallahi sai ka mutu ka bar shi. Shi yasa ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai saboda bai bima ashraku billahi, saboda shirka da suka yi da Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, wanda Allah bai saukar da hujja na abauta ma wannan gumakan ba.
Allah bai saukar da hujja a yi shirka ba, suka ji suka yi wa Allah shirka. Wa ma'awahumun nar, kuma idan sun mutu bayan tsoro da aka saka musu, in an ji yaƙi an kashe su, makomarsu ita ce wuta. Wa bi'sa mathwa zalimin, kuma tir da makoma ta azzalumai, Allah ya tsare mu. Wa laqad sadaqakumullahu wa'ada.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Idan kun tuna mu yi magana akan yaƙin Uhud, Annabi alaihi salatu wasallam ya sa mutane 50 akan dutsen Roma, kuma ya ba su umarni cewa kar su sauko daga wajen sai idan shi ne ya aiko su zo, ko an rinjaye mu ko mu muka ci nasara, kar ku sauko. Wannan shine umarnin Annabi alaihi salatu wasallam. Amma kuma sai ya kasance da aka fara yaƙi aka ci nasara, sai kuma suka yi me? Sai suka sauko. Kaga saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa sauko wanda su 38 suka yi, aka bar mutum 12, Khalid ya zo kashe shi, ya kashe su, aka haɗa musulmi a tsakiya. Wannan shine dalilin cin nasarar farko da ba su yi ba. To amma sai suke tambaya, to wai ba Allah ya mana alƙawarin nasara ba? Ya ce yana tare da mu, zai taimake mu, to ina alƙawarin nasa? Shine Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'ada, haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarinsa. Id tahussunahum bi idni, lokacin da kuke kakkashe wannan kafirai da izininsa. Ai a farko kun samu nasara, ba kun samu nasara kun bi su kuna kashewa ba? Kuma na saman can da suka kuna kashewa, su kuma suka manta da umarnin manzo Allah suka sauko. Allah ya ce hatta idza fashiltum, har sai da kuka zo kuka samu rarrabo kai, wata naza'atun fil amri, watan kuka watse, sannan wata naza'atun fil amri, kuka zo kuna ja'in ja a cikin umarnin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Waɗannan na cewa annabi ya ce fa kar mu sauko sai ya kira mu. Wannan suka ce a'a, ai an ci nasara, ana can ana kwasar ganima, ga a can ana ainihin kabbara, don haka mu za mu tafi. Komanda Abdullahi ibn Jubair na ce masa a'a, kar ku sauka fa sai annabi ya aiko mu tafi. Ina wata naza'atun fil amr, a ƙarshe wa asaitum, sannan kuka saba wa manzon Allah alaihi salatu wasallam, kuka sauko bayan ya ce kar ku sauko. Me yasa kuka sauko? Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abun da kuke so. Kenan dama ashe ganima kuke so, shi ya saka kuka zo yaƙin. Daga ganin ganima sai ku saba wa umarnin Allah da manzonsa. Annabi ya ce kar ku sauko, kuka tsaya, amma kuna ganin ganima kawai 38 kawai suka sauko, aka bar kawai waɗanda ba su kai one third naku ba. Shine dalilin da Khalid ya zo ya kashe su, aka zo aka sanya ku a tsakiya. Sai Allah ce minkum man yuridu dunya, lalle ne cikin ku sahabbai ɗin nan akwai wanda yake nufin duniya a wannan yaƙin nasa. Jabir ya ce wallahi da suka fita yaƙin Uhud bai taɓa tsammanin cewa akwai wanda ya fita domin wata al'amarin duniya ba, sai da Allah ya saukar da wannan aya cewa minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda duniya ce a gabansa, wa minkum man yuridu al-akhirah, akwai wanda yake kuma lahira ce sa a gaba, ita ya fita yaƙi don ta, kuma sun samu shahada sun tafi. Amma waɗannan da suka sauko kam yuridu duniya, tunda saukowar da suka yi ba wai sun sauko ba ne don su ainihin taimaka an rinjaye musulmi, ballanta su ce a'a, to ai ga a ce ana kashe ƴan uwanmu, bari mu sauka mu taimaka annabi. Ko haka ɗin ma annabi ce kar ku sauko. Whether we are defeated or we are victorious, ku tsaya a wajen sai in na aiko na ce ku zo. Amma an fara kabbara ana kwasar ganima, ganin cewa duk wanda ka kashe shi, duk abin da ke jikinsa na sulkensa da kaya da agogo da menene naka ne.
Suka ce to farka kar ganima ta kare ba mu samu ba, sai suka gangaro. Allah ce minkum man yuridu dunya, lalle daga cikin ku akwai wanda yake nufin duniya a wannan tafiya, su ne na saman dutsen da suka gangaro. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai wanda suka lahira suke so, wanda suka tsaya tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai wanda sun tsaya duk, akwai wanda ya tsaya kibiyoyin da ake harbo Annabi duk suka kare a kansa, har sai da ya faɗi ne aka harko kibiyan ƙarshe ta fasawa hauren Annabi. Kaga shi me yake so? Lahira. Da dai a samu Annabi ƙara a ce duk kibiyoyin su ƙare a kansa. Wannan shine soyayya na ƙarshe. A ce a harbo bindiga ka tare ma mutum kasan ƙaunarsa kake yi. To wannan shine bayanin da Allah ya ce lalle a cikin ku akwai masu son duniya, akwai kuma daga cikin ku masu manufa ta lahira a cikin wannan fita ta ku. Thumma sarafakum anhum, sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyo da ku a kansu liyabtaliyakum. Watan Allahu tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara a kanku domin ya jarrabe ku. Ashe nasarar da aka ba a kafirin ɗan lokaci suka rinjaye ku har kuka fara gudu, an yi ne don a jarraba imaninku. To kuma an jarrabe ku, sannan sai Allah kuma ya zo daga baya ba ku nasara. Yanzu a yaƙin Uhud nasara guda biyu aka samu. Ta farko kafin a saba umarnin manzo Allah alaihi salatu wassalam, sannan aka zo aka samu hasara bayan an saba umarnin manzo Allah alaihi salatu wassalam, bayan an jarrabe ku, sannan Allah ya sake ba ku nasara akan kafirai. Shine Allah ta'ala ce wa laqad afa ankum, kuma haƙiƙa Allah ya yafe maku. Wannan na daga cikin abun da 'yan Shi'a la'anatullahi alaihim suke sukar Annabi, suke sukar Sayyidina Uthman, cewa wai Sayyidina Uthman ai da shi aka yi gudu zuwa gida, me yasa ya gudu? To duk da sauran sahabbai wai sai suna cewa wai sahabban nan da kuke cewa matsorata, kai da ba matsoraci ba in ka zo wannan lokaci za ka yi abin da suka yi ne? Wai matsorata sun gudu sun bar Annabi. To gashi Allah da kansa ya ce wa laqad afa ankum, Allah ya yafe maku, mutu bi gaidikum. Allah ne da kansa shi dai aka yi wa laifin ko ya ce wa laqad afa ankum, haƙiƙa ku sabon nan ya yafe maku abin da kuka yi, da wanda suka sauko da wanda suka gudu duk ya yafe musu. Nasara ta samu. Wallahu dhu fadlin alal mu'minin, Allah ma'abocin falala ne akan mu'minai. Allah muna roƙonka ba mu falalarka.
Audio Jungle. Audio Jungle.